Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da wani sabon nau'i na ƙwallon rage gajiya, wanda shi za mu yi amfani ne da ƙwallayen 'yan ruwa da kuma kyauraye ƙanana wajen haɗa shi. Kamar yadda kuka sani, mun saba nuna muku yadda ake haɗa ƙwallayen rage gajiya, amma ba mu taɓa amfani da ƙwallayen 'yan ruwa ba. To yau za mu gwada mu gani, za mu gwada mu gani yadda zai kasance. Gwaji ne za mu yi, kuma muna fatan zai yi kyau yadda muke buƙata. Ga robar mu ta ruwa kamar yadda aka saba, da ita za mu yi amfani. Za mu zuba ƙwallayen a ciki, sannan da ƙwallayen da kuma kyaurayen kafin mu juye su a cikin balan-balan ɗinmu. Duk iri ɗaya ne dai kamar yadda aka yi a baya, babu wani sauyi illa kawai wannan karan mun canja abubuwan da za mu yi amfani da su. To ga shi nan mun zuba daidai adadin da muke ganin zai daidai da ƙwallon. Sannan kamar yadda aka saba za mu hura balan-balan ɗinmu, sannan mu kama bakinta mu saka a bakin robar, tukunna sai mu juye waɗannan abubuwan da suke cikin robar a cikin balan-balan ɗin. Za a ga cewa idan ana zubawa wani lokacin kyaurayen za su maƙale a bakin, dole sai an yi amfani da hannu wajen tutturo su ciki, amma dai duk ba wani matsala ba ne ba. To ina ganin dai haka ya isa, ba sai mun zuba sauran ba. Wannan zai ba mu daidai girman da muke so, ba adadi ba. To ga shi nan mun sace balan-balan ɗin, mun fitar da gaba ɗaya iskan da ke cikinta. Sannan abu na ƙarshe kamar yadda aka saba shi ne za a ƙulle. Ƙwallonmu ya an gama, mun gama kenan. Ga kuma yadda ƙwallon yake, kuma za ku ga cewa ya yi matuƙar kyau saboda balan-balan ɗin bata da kala-kalan ruwa ce, saboda haka da aka zuba wannan ɗin sai ƙwallon sai ya ɗauki nau'in ƙwallayen 'yan ruwan da kuma kalolin kyaurayenmu. Saboda haka ya yi matuƙar kyau sosai, kuma ga shi nan idan ana daddana saboda yana da tauri, ya fi wanda muka saba yi tauri gaskiya. Za a ga cewa ƙwallayen 'yan ruwan suna faffashewa, wanda maimakon ya rage masa armashi ma sai ƙara masa armashi ya yi, ya ƙara kyau sosai. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, ku biyo mu a wannan tasha. Sannan idan kuna son ku faɗi ra'ayinku game da wannan ƙwallo, ku je ƙasa ɓangaren tsokaci ku faɗa mana me kuke tunani game da wannan ƙwallo. Mun gode.